Jagora sai yake kiran kansa. Ɗan Tijjaniya a ce ai ba Tijjani, ɗan Kadiriya a ce ba Kadiri, ko? Amma shi Ahlus Sunna da wa yake danganta kansa? Da manzon Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi. Wani shekara da jimawa, labarin ya kai shekara 40, farkon fitowar ƙungiyar Izala.
Jiya mun neme ka sama da ƙasa ba ka.
Na sha ba da wannan labari wanda yake ƙara nuna yadda Ahlus Sunna su ne aka sani masoya manzon Allah.
Sai yaushe za ka dawo?
An yi rikici tsakanin 'yan Izala da kuma sauran mabiya ɗariƙoƙi, sai aka zo wurin 'yan sanda.
Wasu ba a bisa.
'Yan sanda, farkon fitowar Izala, kun san irin wahalar da aka yi ta yi.
Allahu akbar.
To shi jagoran DPO ba musulmi ba ne.
A to bari mun tashi karatu na ke.
Da aka ce to an zo ana rikici tsakanin musulmai, tsakanin 'yan Izala da kuma 'yan ɗariƙu da sauransu. To daga zuwa sai ce to tun da mutane ne da suke rikici ɓangare ne, sai ce to ina mutanen Tijjaniya? Mutanen Tijjani aka ce, suka ce ga muna ga ce to ku zauna. Sai suka zauna. Sai ce ina mutanen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Sai yan Izala suka ce to ga muna, aka ce to ku da wannan. Sai yan Tijjani suka ce a duk ɗaya ne. To duk ɗaya me yasa kuke faɗa? Yace in duk ɗaya ne me ya kawo rigima? Daga nan aka so mace a to kaga fa ya kamata mu san yadda za mu daidaita. Ce to daidaitawan shine Qur'ani ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairu wa ahsanu ta'wila. In an samu saɓani a koma da shi ga Qur'ani, a koma ga shi ga sunnan manzon Allah, sai a warware cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kaga shi ba ruwansa, ya ce tuda Ahlus Sunna mutanen Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ba musulmi ba ne. Yace ina mutanen Muhammadu? Aka ce sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ga muna. Ina mutanen Tijani? Suka ce a duk ɗaya ne. To in duk ɗaya ne to ku zo kuwa. Allah ya sa mu dace. To ƙaunar manzon Allah ba a baki ba ne. Dole sai ka ji kana so ina ma ka gabu da manzon Allah, ina ma a ce ka rayu a zamaninsa, ina ma irin gwagwarmayar nan da wayannan sahabbai suka a ce da kai aka yi. Shi ko wanda yake da tunanin wani a ransa, to shi da tunanin wannan mutumin ina ma ya kasance tare da shi. Shine almar'u ma'a man ahabba. Zaka tashi tare da wanda kake so. Shi yasa Sa'ad ibn Rabi'a, kamar yadda muka ga wasu sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu gare shi, Zaid dan Thabit ya ba mu labari cewa a yaƙin Uhud, in ba ku manta ba, mun yi maganganu da yawa akan yaƙin Uhud da irin yadda sahabbai suka nuna ƙaunarsu da kariyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala shi. To akwai Sa'ad ibn Rabi'a. Ranan yaƙin Uhud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala gare shi bai gan shi ba. Saboda mu'jiza irin na manzon Allah, ya gane cewa Sa'adu ya yi shahada, amma kuma bai cika ba, rayuwarsa ba ta ƙare ba. Sai ya sanya a je a duba shi. Saboda haka a wannan lokaci manzon Allah tsira da abincin Allah sabbata gare shi ya sanya Zaidu dan Sabit, ya ce ka je ka duba mini ina Sa'adu yake bin Rabi'a, kuma idan ka je ka gan shi faqra'ihi minni salam, in ka same shi ka karanta mini sallama. Wa qala lahu yaqulu laka rasulullah sallama kaifa tajiduk. In ka same shi ka ce manzon Allah na maka sallama, kuma yaya kake fama, mai kake ci a yanzu? Dan saƙon manzon Allah ya tashi ya ce faj'altu aqufu bainal qatla, na zama ina ta yawo tsakanin wayanda aka kakkashe su a wurin yaki. Fa asabtuhu wa huwa fi akhir wa bihi 70 darba. Yace ina duddubawa sai gashi nan yana shashsheki, yana ƙoƙarin kamar wato fitar rai, kuma a jikinsa akwai sara akalla so 70 an sassare shi tsakanin suka da mashi ko sara da takobi.
Saboda haka ko ta ina da shi. Qultu lahu ya Sa'ad, sai nace da shi ya Sa'ad, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u alayka salam. Shi manzon Allah ya ce in karanta maka sallama, wa yaqulu laka, kuma yana ce da ni khabbirni kaifa tajid, ka bani labari yaya kake ji, wani hali kake ciki. Ana gaya mishi wannan kawai sai ya kama baki, sai hankalin sai dawo. Qala ala rasulillahi salam, ya ce ina mai da sallama, ina mai da ansa sallama ga manzon Allah tsara da amincin Allah subhanahu gare shi. Wa alayka salam, kai ma da ka aiko, da manzon Allah ya aiko ka, kai ma ina ansa maka sallama. Yace qul lahu, ka gaya wa manzon Allah, ajiduni ajidu rihal janna. Yace ni a yanzu a inda nake da irin wannan sara, wallahi ina jin kamshin aljanna, aljanna nake jin kamshi. Sai ya ce bayan ka gaya manzon Allah, wa qul li qaumi al ansar, to ga sako ka gaya wa mutane na mutanen ansar, la udra lakum inda Allah, ka ce musu ba su da wani uzuri a wurin Allah subhanahu wataala in dai suna tare da manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi. Sannan cikin ku wa fikum shufrun yatrif, kowannen ku akwai wanda ke da ƙwayar idonsu, ma'ana giransa ko gashin ido yana iya blinking, yana iya karkadawa, ma'ana ido na rufewa yana budewa, a sai kana da rai. Idan aka ce ɗayan ku idonsa na budewa kuma ya rufe, sannan yana tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bai ba manzon Allah kariya ba, bai da uzuri a wurin Allah. Kenan duk da halin da yake ciki yana barin wasilci ga al'ummarsa wurin tsayawa su ba manzon Allah kariya. Gashi nan shi ma don kare sunan manzon Allah ya yi shahada. Ya yi kama da wancan kisa na ainihin wato Soto Yasin, wanda Allah madaukakin sarki da ya je cikin karantar aka tayar musu, aka nemi ainihin wato halaka su, sai ga wannan bawan Allah yana mawa mutanensa cewa ya laita qaumi ya alamu.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى.
Yau karatun ya hadu kenan haka.
قال يا قوم لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Sai me?
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
A attakhidhu
أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا.
Sai ce
قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
saboda to wannan shine point din, shine mahallin shahid da muke zo. Mahallin shahid din shine wannan bawan Allah a lokacin da aka ɗauki mataki na halaka shi saboda addini, saboda kawai ya ce a bautawa Allah shi kadai, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi shahadarsa. Sai Allah ya ce ƙila dukhulil janna, shiga aljanna, tunda dai ka yi shahada ka tsaya a hanyar Allah. To amma a lokacin da yake shiga aljanna sai ya ce ya laita qaumi ya'lamu, na ma a ce mutane na sun sani bima ghafara li rabbi, da irin gafara da Allah ya mini na bin manzanni, na imani da Allah, waja'alani minal mukramin, Allah ya sanya ni cikin wanda ake girmamawa da gidan aljanna. Saboda haka ina ma mutane na ce sun sani. Kenan wannan bawan Allah Sa'adu dan Rabi'a yana shashsheki na kalma na ƙarshe, yana ƙoƙarin isar da wasici da maganganu ga mutanensa, a gaya musu ba su da uzuri idan har manzon Allah yana cikinsu, ya zamanto ba su kare manzon Allah sun ba shi ainihin wato kariya ba, har aka iya cutar da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Shi ya yi iya ƙoƙarinsa ne a wannan lokaci. Sai gashi kada ya ce wa fadat nafsuhu, yana gama wannan kalma Sai ga ransa yayi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kenan kaga yayi iya ƙoƙarin sa don ba manzon Allah tsara da mincin Allah su tabbata a gare shi kariya. Har yanzu dai a wannan yaki na Uhud akwai kuma Anas bin Nadar, shi ma irin abin da ya faru da Sa'ad ɗan Rabi'a, shi ma kusan haka ya faru da shi. Saboda me? Yayin da labari ya ɗaiɗaiku a cikin garin Madina, wa sha'a bainan nas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad qutila, an yada cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata, wata mata cikin matan Madina an ba da labarin cewa an kashe manzon Allah, hankali ya tashi. Lokacin da ake dawowa daga wurin yaƙi, hankalin ta ya tashi, ana zuwa ana taron wayanda suke dawowa, tana tambaya ina manzon Allah. Labarin farko shine aka bata labari mijinta an kashe shi, tace wannan ba shine damuwa ba, ina manzon Allah. Aka ce dan kiwa ne an kashe shi, tace wannan ba shine masifa ba, ina labarin manzon Allah. Aka ce mahaifin kiwa ne an kashe shi, tace wannan ba shine damuwa ba, ina manzon Allah. Aka ce gaban ki ga manzon Allah. Tana zuwa ta kama rigar manzon Allah, bakin ainihin wato riga na manzon Allah, tace ya Rasulullah, dukkan masifa a duniya in dai masifar ba a rasa ka ba, ba masifa bace, abu ne mai sauƙi. Tunda dai kana raye ya Rasulullah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Wannan shi ake kira ƙauna ga manzon Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya ji yana son manzon Allah fiye da wa ƴaƴansa da matansa da zuriyarsa, kai har ma da karan kansa. Shi yasa manzon Allah ya gaya wa Sayyidina Umar, da Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, duk duniya komai na fi ƙaunar ka akan komai da kowa in ban da rayuwata. Manzo Allah ya ce ya Umar, da sauran kariya. Sai ran da ka ji ka fi son manzon Allah akan rayuwarka, sannan imanin ka ya tabbata. Ka auna irin wannan soyayya da soyayyar masu yawo akan hanya suna waƙe-waƙe na begen annabi. Bege kawai ake, bai shiga cikin zuciya. Wannan ba bege ba ne, ga practical aspect. Gashi nan an gani wurin ba manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi kare. To Anas bin Nadar, lokacin da labari cewa an kashe manzon Allah, fajalasa ba'd as-sahaba, sai wasu shashin sahabbai suka zauna, suna zaune zugum, suna cikin tashin hankali da labarin da ya zo. Fantaha ilaihim Anas, sai Anas ya zo gare su, faqatabahum biqawlihi ma yajlisukum, sai ce wai na ga kuna zaune shiru, me kuke yi a wannan hali? Qalu qutila rasulullah, suka ce hankalin mu ya tashi, mun yi tagumi muna cikin tashin hankali saboda an kashe manzon Allah. Qala fa madha tasma'un bil hayati ba'da, ya ce to me kuke yi, ina amfanin rayuwa kuma bayan an kashe manzon Allah? Kuna zaune kawai kun yi tagumi, an ce an kashe manzon Allah kuma kun zauna shiru, to me amfanin rayuwa in bayan an ce an kashe manzon Allah? Me amfanin rayuwa? Qumu, wace ku tashi, fa mutu ala ma mata alaihi rasul, ku tashi dukkan mu je mu mutu a irin abin da ya kashe manzon Allah, mu je kawai. Qala Anas bin Nadar, Anas sai daga hannunsa ya ce Allahumma inni a'taziru ilayka mimma sana'a haula, ya ce ya Allah ina kawo uzuri, ka kare ni daga irin abin da waɗannan suka aikata. Ma'ana sahabban nan da suka zauna kawai suka yi shiru, ba wani alamar motsi ba, kawai sun yi tagumi suna zub da hawaye, an ce an kashe manzon Allah, ba wani abin da kuka yi kuma a cikin ku a kashe manzon Allah a zauna lafiya. Yace kai ya Allah, ni dai bana cikin haka. Wa aqra'u ilayka mimma sana'a haula, ya ce ya Allah kuma ina kukuta, ina barranta daga abin da waɗannan kuma suka yi, ma'ana mushrikai da ake ce sun kashe manzon Allah, ya Allah na barranta da abin da suka yi, kuma sannan sai inda ƙarfi na ya kare. Summa taqaddama, daga nan sai ya shiga cikin yaki. Saboda haka yana shiga gwagwarmaya, sai fastaqbalahu Sa'ad bin Mu'adh, Sa'ad bin Mu'adh sai ya fuskance shi.
Fakara ya ce ya Sa'ad bin Mu'az, ya ce ya kai Sa'ad bin Mu'az, ina rantse maka da Allah, wa rabbin nadar, ina rantsewa da ubangijin mahaifina shine Allah, inni ajidu rihaha min duni Uhud, ina jin kamshin aljanna a bayan wannan dutse na Uhud. Saboda haka ni kaga tafiya ta. Saboda haka a wannan lokaci wato Sa'ad bin Mu'az ya ce wallahi ina ba da labari abin da Anas bin Nadar yayi a lokacin babu wanda ya so zai iya haka. Yace ko ni a raina sai na ji ba zan iya. Saboda haka ya je kawai fuskanci ainihin wato kafirai a fagen yaki da ake ce an kashe manzon Allah, alhalin kururuwa ne na shaitan, ba kashe manzon Allah. A lokacin da Anas bin Nadar ya shiga yaƙi yake sara yake kaiwa, sara yake kaiwa. Yace a wannan lokaci gabaki ɗaya aka kewaye shi, kafirai suka riƙa saransa, fa wajadna bihi bid'an wa samanina darba, sai da muka samu ainihin wato sara 80 da wani abu a jikinsa ta ko'ina. Takobi ya sare shi, mashi an soke shi da shi, kifiya an soke shi da shi. Wa wajadnahu qad qutila, a wannan lokaci muka samu an kashe shi. Bayan an kashe shi, kafirai sun yi gunduwa gunduwa da shi, sun sassara shi. Fa ma arafahu ahad, babu wanda ya iya gane shi a cikin mu, saboda an riga an sassara shi, an yi ainihin wato abin nan nashi. Sai dai ƴar uwarsa, ita ma ta gane shi ne bi banani da yatsunsa, da ta kalli yatsunsa sai ta gane cewa wannan ɗan uwana ne wani. Kunna nara wa nazun, ya ce muna kallo muna zato wannan Anas bin Nadar shine wanda Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya na Alqur'ani, ya ce minal mu'minina rijalun
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضي نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
yaya sannan Allah ya ce minal mu'minina rijalun, cikin mu'minai akwai mazaje. Ko ba haushe in ya ce wani namiji, ai ma'ana jarumi ne ko?
Na'am. Ƙwarai kuwa.
To a cikin mazajen akwai wasu jarumai, a cikin mu'minai akwai wasu jarumai.
Sadaqu.
Sadaqu ma ahadullah alaihi, duk wani alƙawarin da suka yi wa Allah subhanahu wataala sun cika, sun ɗauka wa Allah alƙawari sai sun taimaki wannan addini, sai sun yi gwagwarmaya, sai sun yi abin da ya kamata, sun cika. Fa minhum man qada nahbahu, akwai daga cikin su wanda Allah ya karɓi rayuwarsa garin wannan gwagwarmaya ya shahada. Wa minhum man yantazir, cikin su akwai mai jira bai mutu ba a wurin gwagwarmaya, yana nan yana jira kuma bai canja ba. Wa ma badalu tabdila, ba su canja ba, sun tsaya akan sunnar Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Yace wannan Anas bin Nadar. Akwai masu ganin cewa Mus'ab ne bin Umair, wanda yake shine farkon safir, shine farkon jakada na manzon Allah da ya tura Madina don aje a ainihin wato karantar da mutanen Madina kafin ma manzon Allah ya hijira. Shi ma yana cikin wanda suka yi shahada a yaƙin Uhud, wanda dan gata ne, dan asali ne, amma ka babu saurayi kamar shi. Uwarsa tana da dukiya mai yawa, wanda saboda adonsa in ya fito kallonsa ake. Amma tun lokacin da ya musulunta kuma yake ta janye taimako, ta janye komai. Sai gashi nan ya yarda ya zauna da talauci, ya kaura, ya komo Madina, ya zauna tare da manzon Allah. Ran da ya shahada ana binne shi, in an ɗauko likafani da za a rufe shi ko kayansa, in an rufe kai sai kafa ya bayyana, in an jawo kan an rufe kafa sai kai ya bayyana. Sai manzon Allah ya kalla ya kama kuka, ya tuna da irin matsayinsa da irin ɗan gata ne, yau gashi nan abin da za a rufe shi ma babu. Manzo Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Daga cikin mazaje, cikin mu'minai akwai mazaje wanda sun tsaya wa hanyar Allah har sai da rayuwarsu ta kare saboda Allah subhanahu wataala. Saboda ko dai wannan ko wancan duk dai sun yi abin a yaba musu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya yaba. To don haka sai kenan kaga wa'annan sahabbai ne waɗanda suna koyo da karantarwar manzon Allah da bin abin da manzon Allah ya yi, da an ce ga annabi ya faɗi kaza suna gwagwarmaya, suna gwagwarmaya. Sannan da an ce annabi ya hana sai su hannu. Muawiya Dan Abu Sufyan, sahabi ne na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce akwai alƙawari tsakaninsu da Romawa, mutanen ƙasar Rome, amma alƙawarin bai cika ba sai suka yi wani abu na cin amana. Mu'awiya sai ya taso zai yaƙe su, ya hau kan abin hawa yana zuwa zai yaƙe su. Faja'a rajulun ala farsi, sai ga wani mutum ya zo akan doki, wa huwa yaqulu Allahu akbar, yana ce Allahu akbar, wafa'an la ghadar. Cika alƙawari ya kamata a yi, babu yaudara, banda yaudara. Akwai alƙawari tsakaninmu da wayannan mutane. Yace na ji manzon Allah na cewa man kana bainahu wa bain qaumin ahadun fala yashudda uqdatan wala yahul. Duk wanda yake tsakaninsa da mutane waɗanda ba musulmi ba suka kulla wani alƙawari, to kada ya yadda ya warware wannan alƙawarin, kar ya ɗaura zuwa ya je ya yaƙe su, kada ya warware alƙawarin da aka yi hatta yanqadi amadu, har sai lokacin ajalin da aka ɗauki wannan alƙawarin yayi. To daga nan shikenan, in yaƙi in yaƙi, aw yanbid ilaihim ala sawa, ko kuma ya zamanto in yaudara suka yi a fito da abin a fili. Muawiya yana jin wannan kalma na Abu Sufyan, faraja'a, sai ya koma ya fasa zuwa ya je yaƙi wayannan mutane, saboda an tunasar da shi mai hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wannan shine ke nuna mana mai ƙauna da soyayya da biyayya ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Har yanzu wani hadisi guda a wannan babu, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi na cewa ya gaya wa mata bayan an taso daga masallaci, mata sukan haɗu da maza wurin sallar su daban, amma in an tashi ana fita sai kaga an shafuɗu an haɗu. Sai manzon Allah ya ce a gaya wa mata, laysa lakunna an tuhaqqiqna at-tariqa alaykunna bi hafat at-tariq. Manzon Allah ya ce ba ku da haƙƙi ku kama tsakiyar hanya kuna tafiya kuna miƙewa akan hanya, ku koma kuna bin gefe-gefe. Ita mace ba a son ta tsaya akan hanya, shi yasa in tana zuwa gefe take bi. In ta gamu da mazaje dama tana kunya tana komawa gefe. Sai manzo Allah ya ce wa mata, kada ku fita, in za ku fita a masallaci ko a wurin wani taro to ku bi gefe ko ku jira sai mazaje sun wuce sannan ku. Daga jin wannan kalma daga wurin manzon Allah, fa kanat al-mar'a taltasiqu bil jidar hatta inna thawbaha la ya'luqu bil jidar. Zaka ga mata suna komawa jikin bango, suna mannan bango, hatta har ainihin wato zannuwansu da jikinsu za ga yana makalkalewa a jikin bango, saboda manzon Allah ya ce su riƙa bin gefe. Don me? Don ƙauna da biyayya ga kalma da umarni na manzon Allah tsara da mikin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu malamai suka ce hadisi ne mai rauni, amma Albani ya inganta wannan ainihin wato hadisi, ya ce wato ya kyautata shi a cikin Sunan Abi Dawud. Saboda haka hadisi ne mai kyau. Ƴan uwa musulmai, asalin soyayya, asalin ƙauna ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi min usulul iman, yana ɗaya daga cikin asali na imani. Saboda haka wato dole ne musulmi ya koma ya tsaya ya ga cewa ya ƙaunaci manzon Allah, shine asalin imani na ƙololuwa. Kuma sannan musulmi ya yi imani bi ismatin nabi sallallahu alaihi wasallam min al-kadhib aw buhta aw al-buhta, ya haƙiƙanta cewa manzon Allah ma'asumi ne, duk maganar da zai faɗa gaskiya ne, babu ƙarya. Maganar da manzon Allah zai faɗa umarni ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Wa tasdiquhu fi kulli ma akhbar, kuma ka gaskanta manzon Allah duk labari da annabi ya bayar. Min amrin madi, daga labarin abin da ya wuce, in an ce annabi ya ce kaza, ka ce gaskiya ne. Wal hadar, da abin da ke faruwa yanzu, in an ce annabi ya faɗa, ka ce gaskiya ne. Awal mustaqbal, ko abin da zai zo gaba, in an ce annabi ya faɗa, ka ce gaskiya ne.
Saboda Allah da kansa ya tsarkake manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya ce wan najmi idha hawa.
والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى.
To kazo.
وما ينطق عن الهوى.
Yaya?
إن هو إلا وحي يوحى.
Allah madaukakin sarki ya ce ma dalla sahibukum ma wa ma yantiqu anil hawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba sai kenan maganar da yake faɗa babu son zuciya, in ya faɗa ka gaskata, kuma ba ƙirƙirar ƙarya, labari ne na gaskiya. Qur'ani ya ce wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Wa tafsir alkitab. Saboda haka wannan littafi na Alqur'ani mai girma, ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah, bai kamata a ce an kirkiri wannan Qur'ani daga wurin wani Allah a kawo mana ba daga Allah. Ina Qur'ani nan daga Allah yake, kuma tasdiqan ladhi bayna yadayhi, yana gaskata littattafan da suka gabata kafin Alqur'ani, wa tafsiral kitabi, kuma yana rarrabewa, yana faɗi daki daki, la raiba fihi min rabbil alamin, babu wani shakka littafi ne daga wurin Allah madaukakin sarki. Qur'ani ya ce am yaquluna iftara qul fatu bi suratin mithlihi.
أم يقولون افتراه.
Ya.
قل فأتوا بسور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Bal kadzabu bima lam
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتيهم تاويله.
kazalika
كذلك كذب الذين من قبلهم.
kadzaba alladhina fanzur.
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
To kenan wayannan ayoyi na Alqur'ani suna nuna mana Alqur'ani nan ba kirkirar su aka yi ba. Qur'anin nan sako ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki ya aiko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. In kuna shakkan ba littafin Allah ba ne, fatu bi suratul mithli, ku zo da wani sura kwatankwacin sa, eh?
دعوا من استطعتم
Sannan ku kira duk wani wanda kuke iyawa min dunillahi, koma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya, ku haɗu da su, duk wani wanda ake ganin ana bautar su, a haɗu a yi tunani, a kawo fahimta, a ƙirƙiro sura ɗaya.
إن كنتم صادقين.
Ana iyawa? Babu, wasu iya. Saboda haka manzon Allah ya gajiyar da su tun a zamaninsa. Don haka dole ka samu yaƙinin cewa wannan littafi na Alƙur'ani gaskiya ne daga Allah madaukakin sarki. Shi yasa Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya yi mashi rahama, yake ce fara'asul adabi ma'a rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce kololuwan ladabi tare da manzon Allah da amincin Allah tabbata gare shi, a ce kai ne na kololuwa kayo annabi ladabi, kololuwa wurin soyayya ga manzon Allah, shine ne at-taslimi lahu, kamalu taslimi lahu, kenan total submission, ka miƙa wuya ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ga abin da ya faɗa, wal inqiyadi li amri, ka jayi zuwa ga abin da annabi ya faɗa.
آمين.
In annabi ya ce kaza, ka karɓa. Wa talaqa khabarahu bil qabuli wat tasdiq, da an ce maka ga abin da annabi ya faɗa, hannu biyu, labarin da aka ce annabi ya faɗa, ka karɓa kuma ka gaskata. Duna an yuhammilahu mu'arada, kada ka ci a to da ya kamata a ce kaza ne, a to baka da imani. Da an ce annabi ya faɗa, ka so mace to ka ga dai wato wannan magana hankali bai zai kama ba, wannan magana akwai ta, a baka da imani ne kawai, baka da imani. Ko wannan magana ku bincika, anya annabi ne ko ya faɗa, a baka da imani. Ai miƙa al'amarinka zuwa ga manzon Allah babu shakka, babu tunani, ba tunanin maganganun waɗansu ara'ar rijal, maganganun ra'ayin waɗansu mutane, kama wahadal mursila subhanahu wata'ala, kamar yadda ake kaɗaita Allah subhanahu wata'ala wurin bauta, haka ake kaɗaita maganar manzon Allah wurin karɓa da gaskata.
Yanda za ka kaɗaita Allah, karkai wa Allah shirka, to maganan annabi ma ka kaɗaita wurin karɓa daga annabi ne, ka gaskanta kuma ka yi aiki. Shine ƙololuwan ka ƙaunaci manzon Allah, jira da mincin Allah su tabbata gare shi. Madarijus Salikina, in ka same wannan littafi na Ibn Qayyim zaka bi wannan ƙarin bayani. Wanzur ila manzilatil aliya ar-rafi'a allati hadaha Abubakar. Dubi irin daraja da sayyidina Abubakar ya samu da ɗaukaka, alladhi amana bin nabi sallallahu alaihi wasallam haqqal iman, wanda ya imani da manzon Allah haƙiƙanin imani, fa saddaqahu, ya gaskata shi gaskatawa na gaskiya. Aisha matan manzon Allah, ƴar sayyidina Abubakar, kala tace lamma usriya bin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, manzon Allah da yayi tafiyar dare, Qur'ani ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Ya lamarin yake? Kullum muna ta magana akan Palestine da halin da ake ciki. Allah muke roƙo ya ƙara ba Palestinawa nasara akan ainihin wato miyagun Isra'ila da duk masu taimakon su.
آمين. آمين.
Masallacin Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, masallaci ne na biyu wurin gina, na uku wurin daraja a musulunci. Sai da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Yanzu ma sallar magariba da muka yi, liman suran ya karanto mana, sai dai ba daga farkon ta. Saboda haka ana ramma Nasiru Gondo, ba za a yi dogon tafiya, dogon karatu mai yawa ba, sai ka ji sautin Isra'i ta faɗi. Na ce ala ramma Allah ya sa ma sautin Isra'i ne, ni ma ina son sautin Isra'i. Saboda haka sai kenan surori na Alqur'ani duk muna ƙauna, muna so, muna girmamawa duk ayan Alqur'ani. In aka ce daga Allah, Allah ya ce kaza, muna saurin karɓa, ayoyi ne daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka Alqur'ani ya ba mu labarin wato Isra'i. In an ce Isra'i, manzo Allah ya tashi tafiyan yankin dare daga ina? Daga masallacin Kaaba, daga garin Makka zuwa ina? Zuwa masallaci mafi nisa, Masjidul Aqsa, mai nisa a Jerusalem. Saboda haka wannan tafiya cikin yankin dare, wasu malamai suka ce manzon Allah ya tashi lokacin da yana kwance a ɗakin Ummu Hani. Ummu Hani gwaggon manzon Allah. Da ya tashi sai ya tafi, ya fita, ya hau kan wani abin hawa da ake cewa Buraka, wanda in ta tashi daga nan masallaci, in ana son ta sauka a London sai ta sauka a Park Lane, London. In ana son ta sauka a America sai ta sauka a America. Duk inda take, daga inda take nan za ta sauka. Ai ba abin mamaki, abu ne daga Allah. Ta ɗauki manzon Allah ta kai shi, kuma Allah ya tara mishi annabawa a Baitul Maqdis, kuma ya jagorance su. Kuma daga nan manzon Allah ya wuce sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai, har manzon Allah ya je inda Sidratul Muntaha. Ya gana da Allah subhanahu wataala. Aka aza mishi salloli so 50. In ya dawo wurin hanyar dawowa ya sadu da Annabi Musa a sama ta shida. Annabi Musa ya ce koma, farji ila rabbika fas'alhu takfif, koma zuwa ga Ubangijinka ka nemi sauƙi. Na zauna da bani Isra'ila, mutane na jarrabe su, ba za su iya wannan sallah su 50. Manzo Allah ya je a rage biyar, ya dawo ya ce ya nawa aka rage? An rage biyar. Ce koma, har sai da aka rage ya dawo saura salloli biyar a rana. Annabi Musa ce koma ka nemi rage. Ce a ina jin kunya, kunya. Zan zo mu yi sallan haka, mu nemi taimakon Allah. Dubin manzon Allah cikin sahabbansa ba kuma manta ba, da manzon Allah ya ce ina ƙaunarka, ya ce ya Rasulullah ina son in zama abokin tafiyarka a cikin gidan aljanna. Ya ce to na ji, amma fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, ba zai yiwu ba sai ka yawaita yin sallah, sai yawan sallah.
Don haka manzon Allah yayi wannan tafiyan, ya gana da Allah subhanahu wataala. Bayan ya je tsakanin Makka da ainihin wato Baitul Maqdis, sai an yi tafiyan kamar kwana 40 ko fiye da haka akan abin hawa. Sai gashi a wani yankin dare manzon Allah ya dawo, gari bai waye. Wasu malamai suka ce inda ya kwanta dumin wurin bai bace ba. Saboda haka da safe manzo Allah ya ba da labarin yayi wannan tafiya, yayi Isra'i kuma yayi Mi'raj. Kafirai aka cika ana ce ka wannan labari ne yanzu na Muhammadu yanzu ya wuce hankali. Yanzu daga nan har wato Qudus ya tashi ya tafi Sham, kuma cikin yankin dare ya ce ya dawo. Aka samu waɗansu ma daga cikin musulmi da suka yi imani suka yi ridda.
الله أكبر.
Kafirai suka taso zuwa wurin manzon Allah, aka ce a to yanzu mun ji labari ka je Makka, ka je Kudus, ce eh, daga nan ma har ka je ka wuce, ka je ka gana da Allah, eh. Suka ce to daga kafan ka ɗaya, sai manzon Allah ya kai. Suka ce to daga ɗaya, ce to an na daga zan faɗi. Suka ce to kace ka je sama, ai da ya kamata ka daga kawai ka tashi ka yi sama. Eh, suka ce ma ba za mu yi imani da kai ba sai ka je wurin Allah, Allah ya rubuto mana wasiƙa ya ce ni ne Allah na turo Muhammadu ya zo da wannan addini. Walan numin ruqyaka hatta
ولن نؤمن أو ترقي في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Shikenan, saboda haka suka ce ba za mu yi imani da kai ba sai ka zo mana da
أو تسقط السماء
aw taskira sama alaina kama za'amta.
أو تسقط السماء.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Ke ba ma haka ba, sai dai saman nan ta yanko ta faɗo a kanmu, ko kuma da Allah da mala'iku su sauko muna kallon su kuru ga Allah ga mala'ika, ce mu ne mu ne. Allah ya ce ni na turo mala'ika, ce haka ne wa Muhammadu. Subhanallah.
Da duka biya ko.
Qala hal kuntu illa basharan rasul.
Rasula.
Ai ni ba kowa ba ne, mutum ne kuma manzo.
Akwai rani shi ne Isra'ila.
Suka ce ba za su yi imani ba kenan sai sun samu littafi rubutacce daga wurin Allah. Kai ba haka ba ma, suka ce ba ma littafi rubutacce, sai ya zo da kansa.
San da Allah yake subhanahu wa ta'ala
Saboda haka ba za mu yi imani. Allah ya kare, Allah ya kiyashe mu.
آمين.
To saboda haka sai kenan a wannan lokaci manzon Allah tsara da mincin Allah subhanahu wa ta'ala ce shi dan adam. Saboda haka amma bambanci na da ku ana nuna. Don haka a wannan lokaci sai aka tashi. Aisha matan manzon Allah tsira da mijin Allah subhanahu wa ta'ala tace asbaha yatahaddasu an-nasu bidhalika, labari ya cika garin Makka. Fartadda nasu mimman kanu amanu, har waɗansu suka yi ridda wanda da sun yi imani, wa saddaqu wa sa'u bidhalika ila Abi Bakar. Suka taso wayannan kafiran da sauran waɗanda suka ganin sun yi ridda suka zo wurin Abubakar, wato sayyidina Abubakar aboki ga manzo Allah. Faqala, suka ce hallaka ila sahibika yazumu annahu usriya bihi al-layla, shin kana da labarin abin da abokin ka ya faɗa? Yana raya cewa jiya an yi tafiyar dare da shi ila Baitul Maqdis, shin kana da labari? Qala aw qala dhalik. Sai na baka bai da labari, shi bai san manzon Allah ya ba da labarin ba. Shin ya faɗi haka? Ya ce ya je Baitul Maqdis kuma ya tafi zuwa sama ya gana da Allah. Qala aw qala dhalik, shin annabi ya faɗi haka? Qala na'am, suka ce eh ya faɗa. Sai na Abubakar fa bai ji a bakin manzon Allah. Qala la in kana qala dhalika laqad sadaqa.
الله أكبر.
Suka ce ya ce in dai haka ya faɗa to ya faɗi gaskiya, ya yi gaskiya. Qalu aw tusaddiquhu annahu dhahaba al-layla ila Bayt al-Maqdis wa jaa qabla an yusbiha, shin zaka ba da gaskiya gare shi cewa ya yi tafiyan dare zuwa Baitul Maqdis, ya je sama ya gana da Allah kuma ya dawo kafin gari ya waye? Qala na'am, Inni la usaddiquhu fi ma huwa aqrabu min dhalik. Yace na yarda, na gaskata shi, na ma yarda da fiye da wannan, domin usaddiquhu bi kabar sama, ina gaskata shi da labarin sama, yana ban labarin abin da ke cikin sama. Ya ce kaza ya faru, Allah ya aiko shi, na yarda. Fa da zalika summiya Abubakar as-Siddiq, shi yasa aka ce sayyidina Abubakar as-Siddiq.
Na'am.
Akhrajahu al-Hakim wa sahahu al-Albani, hadisi ne ingantacce. Yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da ke nuna gaskiyan wato sayyidina Abubakar da gaskiyan sahabbai da nuna ƙololuwan yadda da ƙauna ga manzon Allah. Ku duba ku gani, sayyidina Abubakar bai ji da kunnensa annabi ya faɗa, amma an zo ne don a sanya mishi shakka. Yace ya dai faɗa haka, ya tabbata, aka ce eh, to gaskiya ya faɗa tun kafin ya ji. Ko fiye da haka ya faɗa na yadda, domin ya ce akwai wuta akwai aljanna, duk na yadda. Don wannan kuma ya ce min jiya ya je Baitul Maqdis, ya je ya gana da Allah ya dawo, wannan mai sauƙi, na yadda, na imani.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Daga cikin wannan akwai mai nuna ainihin wato daraja sayyidina Abubakar da ma Sayyidina Umar, kamar yadda ainihin wato wannan babu ay tadullu ala manzilati shaykhaini al-dalil anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li ashabihi bainama, manzo Allah ya ba da wannan labari ya ce bainama ra'in fi ganamihi hada alaihi dhi'b. Wata rana manzo Allah na ba sahabbai labari, wani mai kiwo yana kiwo, sai kirkici ta zo ta kama ɗaya daga cikin dabbobin da yake kiwo, ko dai akuya ko abin da ya kamata haka. A wannan lokaci da wannan kirkicin ta yi haka, fa akaza min hashatan, ta ɗauki ainihin wato akuya daga ciki, fa talabaha, sai wannan mai kiwon ya nema hatta stanqadha, har sai da je kwato wannan akuyar daga wurin wannan kirkici. Faltafata ilaihi zaid, sai kirkicin ta juyo, fa qala lahu, sai ta ce wa shi mai kiwo, man laha ay yawm as-sabr laysa laha ra'in ghayri. To yau ka ƙwace wannan akuya da na ɗauka, Allah ya koro min arziki, na zo na ɗauka abinci na kenan a matsayinka na mai kiwo, sai ga kirkici na magana. Sai ta ce da shi, to waye zai kasance mai kiwonta, mai kiwon waɗannan dabbobin da kake kiwo a yau, ranan da Allah Maɗaukakin sarki ya tara dabbobi gaba ɗaya, aka shiga jin tsoro, kowa hankalinsa ya tashi, ranar da kai ma kana kai ta kai ta kai ta kai, ya za ka yi? Allah ya bani arziki sannan ka hana ni? Saboda haka ya za ka yi? A irin wannan lokaci sai mutane suka zamanto suna mamaki, dabba na magana. Suka tsaya, dubi dabba na magana. Sai kirkicin ta biyo ta yi magana, ta ce me abin mamaki? Ku ne abin mamaki, ga Muhammadu nan a Madina, mutane sun yi imani da shi, ba ku yi imani ba. Saboda haka wannan ke nuna mu'jiza da manzon Allah tsara da amincin sa. Wa bainama rajulun yasuqu baqara, sai ga wani kuma manzon Allah na ba da labari, ga wani mutum na kora saniya, kad hamala alaiha, ya daura mata kaya, ya lafta mata kaya, kaya mai nauyi. Faltafata ilayhi, sai saniyan ta juya, fa kallamatu, sai ta yi magana da shi, fa qalat, sai saniyan ta ce inni lam ukhlaq li hadha walakin khuliqtu lil hars.
Na'am.
Ya kai mai daura min kaya, in ji saniya, ka sani fa ba don wannan aka halice ni, ka lafta min kaya irin wannan ka wahal da ni, an halicce ni ne saboda noma. In kana so in maka noma sai in maka noma, in maka in ja huda in yi kaza, wannan saboda haka. Qala nasu, sai mutane da suka ga wannan saniyan na magana suka ce subhanallah, subhanallah, ga saniya na magana. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce fa inni uminu bi dhalika.
Allah.
Manzon Allah ya ce ai ni na yi imani da haka, mu mun imani da haka, wa Abubakar wa Umar, ni da Abubakar da Umar mun imani da wannan, wannan ba sabon abu ba. Wannan ke nuna darajar sayyidina Abubakar da sayyidina ainihin wato Umar wurin biyayya, wurin da'a, wurin soyayya, wurin sauraro ga ainihin wato magana na manzon Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi. Muna fatan Allah ya sanya albarka cikin rayuwar. Allah shi mana jagora, Allah shi ƙara mana ƙauna na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da biyayya da soyayya da nuna sauraro da an ce mana annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce.
Sai mu ɗauka, sai mu karɓa, shine ka zamanto Ahlus sunna da gaskiya. Mun gane yanzu bin sunna da ƙaunar manzon Allah ba waƙa ba ne a baki. Mun gane aiki ne tukuru, sahabbai ma aiki suka yi tukuru, sannan mu ma da muka biyo baya da mun ji an ce manzon Allah ya ce kaza, sai mu ɗauka mu yi ta aiki da shi, mun nuna ƙauna ga manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu gare shi. Duk wanda ya so manzon Allah, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
ya zalika al-fadl.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Saboda haka ya ku bayan Allah, duk mutumin da ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzon Allah, ya nuna soyayya ga Allah da manzonsa, to irin wayannan za su tashi cikin sahun masu ƙaunar Allah da manzonsa cikin manya-manyan mutane, ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Amma zalika al-fadlu min Allah, wata falala ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kai mana. To haka laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am. To haka muna da kyakkyawan abin koyi da rayuwar manzon Allah. Abinda annabi yayi mu yi ƙoƙari mu koyi da shi. Ba ka zama Ahlus sunna sai ka yi fushi hankalinka ya tashi ce annabi ya ce a ba haka ake yi ba. Ka yi haƙuri. Annabi ya ga wani ya yi fushi, ya ce mishi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Annabi ya ce da ya faɗi wannan kalma da Allah ya tafi da shi daga cikin wannan. Manzon Allah tsira da mincin Allah tabbata gare shi a fadarsa yana zaune, wani ya shigo ya ringa zagin sayyidina Abubakar, ya zage shi, ya ci mutuncinsa. Annabi bai ce komai ba, Abubakar bai ce komai ba. Can sayyidina Abubakar ya kalli fuskan manzon Allah ya ga bai ce komai, ya ga wannan bai daina zagin sa ba. Sai sayyidina Abubakar ya tashi ce wani mene ma kake zagin? Yana faɗin wannan sai manzon Allah ya tashi daga majalisar cirif sai ya shiga gida.
Allahu akbar.
Annabi na tashi sai sayyidina Abubakar ce ya Rasulullah, ya zage ni baka ce komai ba, yanzu na ce me na yi ma? Sai annabi ya ce ai lokacin da yake zagin ka Allah ya wakilta mala'ika yana rama maka,
Allahu akbar.
amma da ka tashi ka ce me na yi ma, sai mala'ikan rama ya tafi, sai shaidan ya zo yanzu zai zuga ka, ni ko ba na zama inda shaidan yake.
Inna lillahi.
Daga nan sai na Abubakar ya haƙura ya koma.
Allah.
Shi yasa Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Yaya? Saboda haka fala wa rabbika la yu'minun, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, ba za su yi imani ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka alƙali cikin abin da ya faru tsakanin wani da wani. Waye alƙalin? Manzon Allah. In annabi yayi hukunci ya ce kai ka bari, ko kuma kai kai ne mai gaskiya, kai kai haƙuri ka daure ka mai da al'amarin kuma ka yarda da abin da manzon Allah yayi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu
إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Saboda haka wani mumini bai kamata a ce ya ji wani kunci ba a lokacin da manzon Allah ya wani hukunci. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Bai kamata mutum ya ce da wani zabi lokacin da Allah da manzon suka yi hukunci. Ga hukuncin Allah, ga na manzon Allah, an gama. Me ake so kawai ka miƙa wuya, shine ma'anan kaso Allah, kaso manzon Allah. Allah ka ba mu ikon haka.
Amin.
Saboda haka wannan babi yana da yawa, yana da girma. Mun yi ta kawowa ne don a gane Ahlus sunna su ne masoya manzon Allah na hakika, tsira da mincin Allah su tabbata gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba mu ikon tsayawa akan wannan hanya na sunna. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana jagora. Wata kila darasi na gaba mu ƙara kammalawa kafin mu koma darasin mu, don daga nan kuma mun ƙara komawa darasin laduba a masallaci. Da yake kwana biyu muke da shi, Alaramma daga birnin Kebbi zai riƙa zuwa ko sau ɗaya ne a wata.
Amma kuma a yi tafsirin Alƙur'ani cikin kwana ɗaya.
Allahu Akbar.
Insha Allah. Wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma, warkila daga tafsirin da muke cikin wannan, sai a samu a yi. Har yanzu dai muna bin babban sakatare bashi na darasinsa, kar ku manta muna bin sharan fage ne.
Na'am.
In Allah ya da zai zo ya sanya darasi irin yadda malam Haifan ya sanya mana darasi a wannan masallaci. Shi ma yana nan, sai mun haɗu da ciyaman na masallaci Digi, mu zo mu sanya rana kawai mu ce mishi an riga an gama. Rana kaza da za. Saboda wannan headquarters ne ko? Yanzu ma mun ga Professor Pakistan ya shigo. Na ce mishi tun da ya zo kawai sai ya haura. A shiga gashin ma ya baki. A professor, ka zo ka ce wani abu. Ka zo ka tada liki. Da lokaci ma yayi. A wannan ba ma ko ba. Sai dai da in kana nan gobe, to lalle sai professor ya shirya ya zo mana wasu ɗan kalmomi. Don ba za mu bari ba headquarter manya-manyan babban director na education ya shigo gari ba tare da isar da wani sako ga wannan al'umma. Inda ya zo ranar Juma'a ne sai mu ce kawai ya hau mimbari. Ko ba a gaya mishi ba, yana zuwa kawai ya hau mimbari sa ya mana huduba. Amma tun da ya zo bayan Juma'a, Allah ya da, to ya kamata in dai kana gari gobe, kana nan, to duk guzurin da ka zo mana da shi gobe za mu saurara insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Assalamu alaikum.
Yan social media sai su ba da sanarwa.
To yan social media ku ba da sanarwa cewa professor zai yi karatu gobe tsakanin magariba zuwa lisha insha Allah.